Sai mu ce albishiri ne zuwa gare ka, albishiri ne zuwa gare ki. Alfasaha Institute Online a karon farko ta buɗe tsarin karatun Alƙur'ani online, wanda wannan karatun Alƙur'anin mutum zai yi wannan karatu ne individual, ma'ana kai kaɗai tare da malaminka, wanda wannan karatu za a yi shi ne online ta hanyar WhatsApp. Tsarin karatu ne aka buɗe wanda a ko ina kake a duniya, a ƙasashen waje kake a zaune, ko kuma kana ƙasashen ka inda kake a zaune, amma dai kana so kai karatun Ƙur'ani baka samu dama ba, sai mu ce yanzu hanya ce ta zamani, komai da komai ya zo da sauƙi. Za ka yi karatu Alƙur'ani mai girma, ko za ki sauka karatu Alƙur'ani mai girma, ko kuma za ka koyi karatu Alƙur'ani da kuma iya tada bakin Ƙur'ani ta yadda duk inda ka buɗe Ƙur'ani za ka iya karanta da kanka, ko kuma za ka karatu Ƙur'ani da tajwidinsa insha Allah tare da malami wanda yake keɓantacce naka. Idan mace ce, tare da malama wadda da karatu a wajenta. Ya tsarin karatun yake? Tsarin karatun shine a cikin gurin na WhatsApp ne, ko kuma a tsarin WhatsApp ne za a haɗa ka da malami wanda za ka riƙa masa karatu duk inda kake so a Qur'ani, daga Nasi ne, daga Fatiha ne, daga Bakara ne, kai da duk inda kake. Wani zaka ga ya rabin Qur'ani, so ne yake ci gaba idasa. Wani ya kusa saukewa, so ne yake yayi ya idasa. Wani ya fara da wani malama, malamin yayi balaguro, bai samu damar ci gaba ba. To sai mu ce wannan dama ce wanda zaka zo ka yi rijista a wannan makaranta, a haɗa ka da malami wanda zai ɗora maka karatu duk inda kake so. Wannan kuma karatun iya ayoyin da kake buƙata iya su zaka yi tare da malamin. In shafi ɗaya ɗaya ne, in rabin shafi ne, in aya ɗaya ɗaya ne, in aya biyu biyu ne, kai in kuma kana so ka koyi ta da bakin Qur'ani da inda ka buɗe da kanka zaka iya yi. To duk wannan makaranta Alfasaha tana bada wannan dama insha Allah. Duk wanda ke shiga cikin wannan tsarin karatu, hanya a buɗe take a ko da yaushe, a kowane lokaci ka samu wannan bidiyo, za mu ce marhaba bik. Zaka taɓo iya wannan lambobin ta WhatsApp, ka nemi ƙarin bayani, a tura maka ƙarin bayani insha Allah, domin kai maka shiga cikin wannan karatu insha Allah. Ɗan ka taimaka mana da sharing ɗin wannan bidiyon. Da yawa sai su yi karatun Qur'ani ba su samu damar bane. To wannan hanya ce da mutum zai karatu a gidansa ta hanyar waya insha Allah tare da malami nashi, ma'ana maza malaman su daban, mata malamai mata suke koya musu insha Allah. Kuma duk inda kake so ake koya maka. Ka taimaka in a TikTok ne ka yada mana shi, in a wasu ne ka yada mana shi cikin group insha Allah, domin sako ya zuwa ga al'umma musulmi insha Allah. Wassalamu alaikum.